A tutorials namu na yau za mu bayani ko kuma ce za mu nuna yadda ake buɗe Trust Wallet sama da guda ɗaya a cikin Trust Wallet ɗaya. Ma'ana, a cikin Trust Wallet guda ɗaya, ta yadda za ka iya ƙara buɗe Trust Wallet sama da guda huɗu, biyar, shida, duka a cikin Trust Wallet ɗaya. So ku biyo mu cikin wannan bidiyo namu tun daga farko har ƙarshe, a dangane za mu kawo muku misalai kala-kala, misalai daban-daban wanda za su gamsar da ku. A kafin mu je kai tsaye ga gabatar da tutorials din, muna da buƙatar a taɓa mana alamar subscribe, sannan a taɓa mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a kowane lokaci. A da farko, kamar da muke kallo, bacin mun shiga cikin Trust Wallet, zai buɗe mana wannan fuska kamar haka, kamar da muke kallo. So da haka a ƙasa akwai wani wuri da aka sa settings, ma'ana nan kenan. To za mu taɓa wannan wajen na settings, wanda idan muka taɓa shi inda zai kai mu fuska ta gaba. So kamar da muke kallo, gashi mun riga da mun taɓa settings, ya kama wannan fuska. A sama akwai wallet, na gaba akwai security, na gaba akwai push notification, prefer, ga dai sunan dai kamar da muke kallo. So anan goma da zamu taba shi, idan muka duba sama akwai wallet a sama kamar da muke kallo, a ƙasa kuma an sa multiple wallet 3. So da haka za mu taɓa wancan gurin da na riga na indicating, ma'ana na riga da na nuna. To za mu taɓa wannan wajen. A bayan mun taɓa, kamar da muke kallo, daga sama za mu ga akwai wani alamar plus kamar da muke kallo. So da haka za mu taɓa wannan a wajen alama ta plus. So kamar da muke kallo, na riga da na taɓa alamar plus, wanda gashi yana nuna min cewa na buɗe wata sabuwar Trust Wallet, sannan kuma a cikin wannan Trust Wallet ɗin. So kamar da muke kallo, a idan muka duba za mu ga wannan na farkon wanda shine mai create a new wallet, ma'ana za mu buɗe sabuwar wallet. Idan kuma already kana da wallet naka a ƙasa, kana so za ka ƙara ɗaurawa, maybe da ka buɗe Trust Wallet naka guda biyu ne suna cikin wasu wayoyi daban-daban, so za ka ɗauko su ka iya haɗa su a cikin waya ɗaya, sannan kuma cikin Trust Wallet ɗaya. So dan kana da wani Trust Wallet ɗinka dama daban a cikin wata waya, kana so kuma ka sake haɗa su a nan, so da haka ba za ka taɓa wannan gurin create wallet account ba, za ka taɓa wannan gurin na ƙasa inda aka saka "I already have a wallet". So da haka za ka taɓa wannan wajen ne. So amma kasance yanzu mu kuma za mu nuna yadda za ka ƙara buɗe wata sabon wallet ne, za mu taɓa wannan gurin create a new wallet. So haka za mu taɓa wannan wajen kamar da muke kallo. So gashi ya kama wannan fuska kamar haka. Idan muka duba ƙasa, kamar da ne indicating, akwai a inda ne circling, ga wani guri an sa "I understand that if I lose my recover word, so I will not be able to access my wallet." Nan gurin suna maka magana ne kamar yadda idan ka riga ka batar da security coin da za su security da su baka yanzu guda 12, so ka tabbatar da cewa kamar a wannan wallet ɗin taka ta riga da ta bata ne, mana duk abin da yake ciki ka riga da ka rasa sa. So shi na nuna maka cewa muhimmancin wannan a lambu alphabet da su ba guda 12, ka ajiye su ne security mai security wallet ɗinka. So da haka kamar da muke kallo, za mu taɓa wannan wurin na wajen alamar akwatin nan. Idan muka taɓa ta, za ta ba da good, wanda mun riga mun yi da duk wasu tsari nasu. Kamar da muke kallo, gashi yanzu ya riga ya buɗe, ya nuna mana mai continue, ma'ana za mu ci gaba da buɗe wannan wallet, ma'ana duk wasu dokokinsa da suka bamu mun gamsu. Za mu taɓa wajen continue kamar da muke kallo. So bayan mun taɓa wajen continue, wannan fuska ce za ta bayyana a your recovery phrase. So a nan gurin na san za ku ga wajen ya riga da ya yi duhu saboda gurin security ne, to ba zai yi a mu ga wannan wajen ba. So da haka kamar da muke kallo, a nan za su baka wasu alphabet ne security guda 12, wanda number one misali za su ce maka house, number two maybe su ce maka, number three maybe, ya danganta da abubuwan da za su saka maka. So kamar da muke kallo, a za mu taɓa wannan alama ta continue. Sorry, na manta ba kwa iya gani, gurin duhu ne. So a nan gurin a ƙasa akwai wajen continue, za mu taɓa wajen continue. So bacin mun riga da mun taɓa wannan waje na continue, a wannan fara muke gani ta bayyana. A da zarar ta bayyana, abin da zai faru shine za mu duba wannan lambobin namu, za mu ga gasu nan abubuwan da aka bamu a can. Za mu duba menene number one. Number one za mu ga shine misali kamar a nan gasa, za mu rubuta su. So kamar yadda yake, gashi ne yanzu na gama shigarwa. Da haka a ƙasa akwai done, sai in taɓa done. So bayan na taɓa done, wanda shine yake tabbatar cewa na riga na saka securities daidai. So yanzu na san ya riga ya buɗe, kuna kallo. So da gashi yanzu na zan danna done.
So kamar da muke kallo a wannan yanzu shine mun riga da mun ƙirƙiri a Trust Wallet. Kamar da muke kallo sabuwa, kamar da muke gani akwai Bitcoins, Ethereum, BNB Smart Chain. So da haka yanda za mu yi mu daɗa koma mu ga wancan wallet namu na farko, za mu taɓa wannan guri kamar da muka taɓa ɗazu wannan. Bayan mun taɓa wannan wajen na settings, za mu ga multiple wallet kamar da muka gani ɗazu. Gashi za mu taɓa multiple wallet. Bayan mun taɓa multiple wallet, za mu jerin wallet ɗin da aka buɗe. So kamar da muke kallo a cikin wannan Trust Wallet ɗin, an buɗe wallet har guda huɗu ne a ciki, wanda wannan ta ƙarshen number 4 ita ce last wallet da muka buɗe, ma'ana ta ce wallet ta huɗu da muka buɗe. So da haka yanzu idan kana so ka fita a cikin wallet 2, wallet 4, za ka shiga wallet 3 ne. So za ka je ka taɓa kan wannan wallet 3, zai kai ka zuwa wallet ɗinka ta uku. Idan kuma za ka koma kan wallet 2 ne, za ka shiga. In kuma a wallet 1 za ka koma, so za ka koma. So da haka yanzu mu za mu koma wallet ɗinmu na farko da muka fito ɗazu, ita ce wallet 3. So da haka yanzu za mu koma kan wallet 3. Gashi mun taɓa wallet 3 kamar da muke kallo. So gashi yanzu ya dawo da mu a wallet ɗinmu na farko. So wannan da shine da ake buɗe wallet sama da guda ɗaya a cikin Trust Wallet. Za kuma ka iya buɗewa ko da sun kai guda 10 ne. So wannan shine da ake buɗe wallet guda ɗaya a cikin wallet da yawa. So kar ku manta kuna tare da channel ɗin YT Crypto. Ku danna wani alamar subscribe, kana ku taɓa wani alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode.